بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma ba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau muke karatu na mako mako da muke a cikin littafinmu na Sharhul Ha'iya fi aqidati ahli sunna wal jama'a. Kamar mai kallon da zai gani, yau maudu'in karatunmu shine ƙalubale guda bakwai zuwa ga 'yan tatsine ko zuwa ga 'yan ƙalaƙato, watan su masussuka da sauran ɓatattu wanda suke tare da su. Bakwai guda bakwai kawai za mu jefa muku. Ku da kuke cewa a zuwa a yi addini kaɗai da Kur'ani, ba za a haɗa shi sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Ƙalubalen da za mu jefa muku shine, a cikin Kur'ani Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo wasu ayoyi a dunƙule. Muna so masussuka da kai da ɗan gungun sai kuma na bayanin wannan Kur'ani, wannan ayoyi ya za mu yi amfani da shi. Allah yana cewa cikin Alkur'ani a cikin suratul Luqman, a cikin suratul An'ami, Allah a cikin aya na 82 Allah yake cewa alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Allah yake cewa wayanda suka yi imani ba su cuɗa imaninsu da wani zalunci ba. Allah ya ce wayannan su ne shiryayyu, kuma wayannan su suke cikin aminci duniya lahira. To wannan zalunci da aka faɗa nan aya, sai masu suka kai mana bayani wani irin zalunci ake nufi. Aya ta biyu, Allah subhanahu wataala, ko ƙalubale na biyu a cikin Qur'ani, Allah subhanahu wataala ya sauko mana da aya akan hukuncin azumi. Allah yake cewa ya ayyuhal ladzina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. To a wani wata zami? Allah ya ce shaharu Ramadan, faman shahida minkum shahra falyasum. To mu san watan wani a wani wata yake ba, shine wata na farko ko na uku ko na huɗu ko na biyar ko na shida ko na bakwai ko na takwas ko na tara ko na goma. A Qur'ani Allah ya ce yana da watanni guda nawa? Guda 12. To ita wannan Ramadan din ya za mu gane ta? Tunda dai Allah ya ce mu azumi a Ramadan, to mu kuma mu san ya za mu irgen wannan Ramadan din ba ta mu wannan azumi da Allah ya umarce mu. Sannan bayan wannan, Allah subhanahu wata'ala ya umarce mu cewa azumi shine a kame ko? A kame kar a ci abinci zuwa wani lokaci zuwa wani lokaci. To muna so a mana bayani a Qur'ani, idan mutum zai ɗau azumi yaushe zai ci abinci, yaushe ne kuma zai kama bakin shi, kuma yaushe zai karya azumin sa. Masu suka ƙalubale na nawa? Na biyu kenan. Na uku? Yawa, ƙalubale na uku kenan. Allah yake cewa a Qur'ani wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khaytul abyad min al-khaytil aswad min al-fajr thumma atimmu siyama ila al-layli wa la tubashiruhunna wa antum akifuna fil masajid tilka hududullahi fala taqrabuha kadhalika yubayyinu Allahu ayatihi lin-nasi la'allahum yattaqun. To wannan aya muke so a mana bayani, amma fa da ayan Qur'ani masu suka. Sai ƙalubale na gaba, Allah subhanahu wataala a cikin suratul Baqara Allah yake ce mana wa aqimus salata, ku tsayi da me? Da sallah. Kuma sallah mun ji cewa wajibi ce a sallah addini ko? To masu suka ya za mu sallah? Ya ake sallah? Sai kai mana bayani a Qur'ani dalla dalla da Qur'ani, kanka mana da tatsuniyar kanka.
Sannan Allah a cikin Baƙara ya ƙara ce mana wa atu zakata warka'u ma'ar raki'in. Allah ya ce ku ba da zakka. Masussuka, menene zakka? Kuma ya za a ba da shi? A me ake cire zakka? Kuma wani nisabi zakka ka gaya mana ya yake kaiwa? Warka'u ma'ar raki'ina, menene ruku'u? Kuma ya ake ruku'u? Kuma an je ruku'u me za a ce? In an dago me za a ce? Masussuka, sai ka ba mu amsa. Kalubale na gaba, Allah subhanahu wataala a Qur'ani har su mutu ba su ba da wannan amsan ba, musamman wannan. Shi yasa muka haɗu da su muna tambaya sai su sauke mu, dan ba zai iya ba. Allah subhanahu wataala a Qur'ani ya kawo jumlan matan da Allah ya haramta mutum ya aura. Allah yake cewa cikin suratul Nisa'i, hurrimat alaikum ummahatukum. Allah ya ce ya haramta muku iyayenku da suka haife ku, wa banatukum da ƴaƴanku, wa akhwatukum da ƙannunku ko yayyunku, wa ammatukum da ƙannuwan babanka ko yayan babanka, wa khalatukum ƙannuwan mahaifiyanka ko yayan mahaifiyanka, wa banatul akhi da ƴar ɗan uwanka, wa banatul ukhti da ɗan ƴar uwarka, wa ummahatukum allati arda'anakum wa akhwatukum da kuma matan da ta shayar da kai da kuma ƴar uwanka wanda kuka zo baba ɗaya mama ɗaya. Allah ya haramta wa'annan mata. Allah ya ce wal musanatu minan nisa'i, da matan aure ga cikin matan aure, illa ma malakat aymanukum, sai dai idan ku yangunku ne, kitaballahi alaikum wa uhilla lakum ma wara'a zalikum. Allah ya ce wannan mata da lissafo bayan su fa zaka iya auren kowanne. To masu su gaga tambayin da ba kwa so. Mutum ya halatta ya aure mace kuma ya auro kannuwan mamanta ko kannuwan babanta ya haɗa su a gida ɗaya? Muna buƙatar ansa a Qur'ani. Ya halatta yanzu ka aure mace kuma ka auro kannuwan babanta, ko ka aure mace ka auro kannuwan mamanta ka haɗa su gida ɗaya? Ya halatta ko bai halatta ba? Masu suka Qur'ani muke so, ba ma so ka zo kai mai da molan kanka. Kalubale na gaba, Allah yake cewa yusikumullahu fi auladikum lidhakari mithlu hadhil unsayayn. Allah ya ce na muku wasici a cikin me? A cikin ƴaƴanku, cewa idan mutum ya mutu ya bar abu za a ba namiji ninki biyu, a ba mace me ninki ɗaya, ko kaso ɗaya a ba namiji me kaso biyu. A nan Qur'ani me ce fi auladikum? Qur'ani sai ya haɗa gabaki ɗaya ƴaƴan, bai ware cewa wannan ƴaƴa a duka ya haɗa. To ya halatta yanzu masussuka idan musulmi ya mutu yana da yaro Krista ko yana da yaro arne, ya halatta arne ya gaje shi? Idan bai halatta ba, masussuka ga kama da ayan Qur'ani. In ga Allah ce fi auladikum, kuma kai sa mutum yana da yaro arne, to yanzu in ya mutu yaron zai gaje shi? Muna buƙatan ake amsa a Qur'ani masussuka. Haka Allah subhanahu wata'ala yake cewa wasariqu wasariqatu ko faqta'u aydiyahuma jaza'an bima kasaba nakalan min Allah wallahu azizun Hakim. Allah subhanahu wata'ala ya zo ya ce idan ɓarawo da ɓarauniya suka yi sata a yanke musu hannu. To in suka sata nawa? Kuma hannun Allah ya ce hannu ne, shin tun daga nan masussuka za mu yanka ko za mu tsaya a nan ne, ko za mu tsaya a nan ne? Muna buƙatan aya a cikin Alkur'ani saboda mu san me ya kamata mu yi, saboda bayan da Allah zai umarce mu abin da ba za mu iya yi ba, kuma bayan da Allah zai umarce mu abin da ba shi da ma'ana. Nawa mutum zai sace masussuka kafin a yanke masa hannu? Sannan masussuka nawa mutum idan an zo yanke hannun duka hannun za a guntule ko rabi ko kuma mai ko kwata? Kai mana bayan da Qur'ani masussuka. Wannan su ne ƙalubale guda bakwai, ko ma sun fi haka ko ba su kai haka ba, Allahu a'lam, wanda muka jefa ga kai masussuka da wancan ɗan gungun da ke Kaduna. Ku mana bayani tun ga addinin musulunci ku ce za ku da Qur'ani kaɗai, muka ce a'a ba zai yi ba, ku ce zai yi. Sai aka wannan tambayoyi dan Allah a ba mu amsan shi, muna buƙata sosai. Sannan idan mutum zai shiga addinin musulunci masussuka, kana tare da arne, iyamuri ne ko wane ne zai shiga musulunci, sai ya zo ce yana so ya shiga musulunci, masussuka ya za ka sa shi a musulunci? Ka kawo mana ayan Qur'ani ba a hadisin manzon Allah ba, tunda kai baka yarda da hadisi ba. Wannan shine ƙalubale da muka jefa maka masussuka. Idan ba haka ba, Ka tuba ka musulunta, ka bar wannan zindiƙancin da kafircin da kake yi, ka dawo addini. Amma kuma in za ka yi ba mu amsa, kowa yana sauraron ka. Sannan kamar inda wannan mai ha'iya ya faɗa, yake cewa wadin bi kitabillahi wa sunnanin lati ko atat an rasulillahi tanju wa tarbahu. Malai yake cewa ka bauta wa Allah da Qur'ani da kuma sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya zo. Idan ka yi haka to za ka yi mai, za ka rabauta duniya lahira. To kullum sai ka ji suna cewa ai babu inda aka ce a Qur'ani abu wata littafi bayan Qur'ani. Sai mu ce a'a, masu suka ba karanta Qur'anin ba ne. Amma in ka karanta Qur'ani akwai ayoyi bila adadin wanda Allah subhanahu wataala ya yi mana umarni da bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya yi mana umarni da bin me doka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarce mu da shi. A wani waje ma Allah ya nuna cewa ka saba wa manzon Allah ma kafirci ne. A wani waje Allah ya nuna cewa idan ma ba abu manzon Allah ma mutum bai zai taba shiga musulunci ba. Za mu kawo maka ayoyin Qur'ani da suka tabbatar cewa lallai idan musulmi ne dole ya bauta wa Allah da me, da Alkur'ani da sunna. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya turo shi ne bayyana mutane me Qur'ani. Allah ke cewa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim. Allah ya ce mun saukar maka da Alkur'ani don ka mutane bayanin abin da aka me, abin da aka saukar musu, ka musu bayani. Shi yasa Qur'ani ya hore mu da biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A aya ta farko Allah yake cewa ma atakum rasulu fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu. Allah ya ce abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarce ku ya zo muku da shi, Allah ya ce ku ansa hannu bibiyu, abin da ya hane ku da shi kuma Allah ya ce ku bari. In ji waye? In ji Allah subhanahu wataala a cikin Qur'ani cikin suratul Hashr aya ta 7. Haka a wata ayan Allah subhanahu wataala sai ya gwama biyayyan Allah da biyayyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ke cewa wa atiullaha war rasul la'allakum turhamun. Allah ce kuma Allah biyayya kuma manzansa biyayya, idan kuka yi haka sai Allah ya muku rahama. Al-Imran aya na 132. Sannan na gaba Allah subhanahu wataala ya umarce mu cewa idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kiraye mu zuwa ga alkhairi, Allah ya ce mu ansa masa. Allah yake cewa ya ayyuhal ladina amanu istajibu lillahi walir rasul idza da'akum lima yuhyikum. Allah yake cewa ya ku wanda kuka yi imani, ku amsa kiran Allah, ku amsa kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan ya kiraye ku zuwa ga abin da zai rayar da ku, wanda zai ba ku rayuwa mai daɗi duniya da lahira. Haka Allah subhanahu wata'ala yake nuna mana cewa lalle ita biyayya, cikakken biyayyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ita ce biyayya na waye? Na Allah. Allah subhanahu wataala yake cewa man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Wanda ya ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam biyayya to kaman ya ma waye? Kaman Allah ya wa biyayya. Saboda manzon Allah, Allah ne ya aiko shi, ya aiko shi da Alkur'ani, ya aiko shi ma mutane bayani. Shi sa duk bayanin da manzon Allah ya maka dole kai masa biyayya. Idan kai masa biyayya to lalle ka me kai wa Allah biyayya ne. Haka idan ka saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kai masa biyayya, to kaman baka yi wa Allah subhanahu wataala biyayya ba. Haka Allah subhanahu wataala sai ya nuna mana alamun soyayya ga Allah. Bawa ya ce na son Allah, sai Allah ya ce baka so na har sai ka bi waye? Har sai ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah yake cewa qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullahu wa yaghfir lakum dhunubakum. Allah yake cewa idan dai kuna son waye, da gaske kana son Allah, sai Allah ya ce ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah zai kaunace ka. Habishi akan me? Akan Qur'ani da kuma bayanin da ya zo da shi. Shi yasa a Qur'ani Allah subhanahu wataala ya ja mana kunni Ya ja mana kunni sosai akan saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah yake cewa falyahdhiril ladina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim. Allah yake cewa wa'annan wanda suke saba wa dokokin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga sai aka nuna ashe akwai dokokin Allah, akwai waye dokan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah yake cewa wa'annan wanda suke saba wa dokokin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ce ayi kaza, ka ce a'a kaza za a yi. Allah ya ce to shiga taitayin su, kada fitina ya same su ko kuma azaba ya same su. In ji waye? Alkur'ani dai har yau sheka me umarnan mu da haka. Sannan Alkur'ani har yau yake nuna mana cewa wanda ya saba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da gangan, da gangan, da girman kai da iya shege, a ce manzon Allah ya ce kaza da gangan da girman kai, ka ƙi, ka ƙaryata ko ka juya baya, Allah ya nuna mana gabaki ɗaya wannan mutumi kafiri ne, ka zama arni. Shi yasa muke cewa ƴan Qur'ani menene? Arna ne, ba musulmai ba ne. Domin manzon Allah ya ce abu, su kuma sun ƙaryata, ko ba su da hujja. Qur'ani da suke tutuya da shi, Qur'ani ne ba mu wannan labari. Allah subhanahu wataala ke cewa qul atiullaha war rasul fa in tawallaw fa inna Allaha la yuhibbul kafirina. Allah ya ce ku yi wa Allah biyayya, ku yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam biyayya. Manzon Allah fa kenan. Allah ya ce fa in tawallaw, idan ku juya baya, fa inna Allaha la yuhibbul kafirina. Allah bai san me, bai san kafirai. Manzon Allah ya kira ka a ce ka hadisi, ka ce ƙarya ne, ka ƙaryata, na rantse da Allah ba musulmi ba ne kai. Shi yasa muke cewa me wayannan in qala qatu in tasini arnani, wanda yake cewa zai ku addini da Qur'ani kaɗai ba zai hada sunna ba, wallahi wannan ba musulmi ba ne, kuma maƙaryaci ne a cikin abin da yake faɗa, saboda ba zai yi ba. To sai Allah ya bayyana cewa lalle saba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da gangan wannan yana cire mutum a musulunci. Sannan Qur'ani bai raga ma kowa a cikin mumini ba. Idan Allah subhanahu wataala da manzansa ka hukunci, a samu wani yana me, yana sabawa ko yana jin zafi, wannan shi ma haramun ne. Idan aka ce hadisi ya ce kaza, dole ka riƙe hannu biyu, ya maka daɗi ko bai maka daɗi ba. Shi yasa cikin abin da yake warware musuluncin mutum shine lokacin da aka ce ga hadisin manzon Allah, ko da ka yi amfani da hadisin amma sai ka ji zafi a zuciyanka, wallahi ba musulmi ba ne kai. Qur'ani haka ya nuna mana. Allah ke cewa ma kana limu'min wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahum khiyaratu min amrihim. Manzo Allah ce ba a samu mumini ko mumina idan manzon Allah ya kawo wani hukunci, ku kuma ku kana ku me, ku kana ku san zuciyan a ciki. Ba zai yi wannan, ba sifan mumini ba ne. Shi mumini kullun sifan shi guda ɗaya ne, qalu sami'na wa ata'na. Ana cewa manzon Allah ya ce, sai ka ji ya samu kwanciyar hankali, zuciyar shi ya fari. Ana cewa Allah ya ce, sai ka ji zuciyar shi ya fari, ya ji daɗi. To wannan fa shine me? Shine fa mumini fa. Sannan Qur'ani ya ƙara tabbatar mana da me? Da hukuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine hukunci wanda Allah ya ce mu bi. Kuma duk wanda ya bi wata hukunci ba na Allah ba, na rantsi da Allah ba musulmi ba ne. Wannan shi ba ina ne? A Qur'ani ne. Allah yake cewa fala wa rabbika, Allah ya ce ina rantsuwa da Ubangijinka ya Muhammad, la yu'minuna, wallahi mutane ba za su taɓa yin imani ba, hatta yuhaqqimuka fima shajara bainahum, har sai ka zama alƙalin su. Na rantsa da Allah, duk wani alƙali da ka je wajen shi ba manzon Allah ba, wallahi kai ba musulmi ba ne. Matanka ne kun faɗa a gida, kar ka je kotun yan demokradiya, ka je ina? Ka je wajen musulunci, a faɗa maka mai Allah ya ce, manzon Allah ya ce. Kana kuskura matanka kun samu matsala, ka je kotun yan demokradiya, ka je ka samu wani alƙali ba manzon Allah ba, wallahi ka fita musulunci. Allah sai da ya rantsuwa ya ce wallahi ba za mu yi imani ba sai ya zama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine alƙali a me, a cikin mu fa. Yau fa wannan karatun muke, amma wasu zindiƙai tsinannu wanda ba su san Allah ba, su san manzon Allah ba, wai ba sa jin daɗin karatun. Ba mu ce ka kawo ba hukunci gidan ubanmu ba fa.
Cewa muka yi ɗaukan hukuncin ka kai ina, ka kai kotun manzon Allah, ka kai hukuncin manzon Allah. Ina abin laifi, ina abin faɗa nan? Dama mumini dai ba zai ji komai ba, amma don da yana damuwa, wannan arne ne, ba musulmi ba ne, bai ma san me ake kira addini ba har yanzu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi kadai ne yake da wannan falala. Shi yasa duk cikin annabawa ba wanda ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam falala. Wallahi Annabi Ibrahim bai kai manzon Allah ba, Annabi Isa bai kai manzon Allah ba, Annabi Musa bai kai manzon Allah ba, Annabi Nuhu bai kai manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ko a kiyama idan ta dallacewa za a je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To mu ba abin da muke karewa kenan, maganan manzon Allah muke karewa, hukuncin manzon Allah muke karewa. Ka kuma hukuncin wa kake karewa? Ka faɗa mana. Kana kare hukuncin su Lord Lugard ko su Queen Elizabeth, su Biden, su Bush? Kai baka ji tsoron iskancin da kake da kafircin, mu za mu ji tsoron ka? Wallahi baka isa ba, wallahi tallahi baka isa ba, wanda ya isa. Maganar manzo Allah muke karewa, hukuncin sa muke karewa. Ga wasu na hukuncin Tijjani suke karewa, maganar Tijjani suke karewa. Akwai dan Tijjaniya za ku zauna lafiya an zagi manzon Allah ko an zagi hukuncin manzon Allah ba zai ji zafi ba, amma aka zagi hukuncin Tijjani ba sai ya hau faɗa. Ga wani can hukuncin ƙungiya ke karewa, dokokin ƙungiya ke karewa. Muku dokokin manzon Allah muka ce za mu kare, kuma akan ta za mu mutu, ko ba wanda ya sai hana mu, kowane ne duk duniya baka isa ba. Kana kare hukuncin yan demokradiya, ba mu ce komai ba, sai muna kare hukuncin manzon Allah ka zo kai mana shirme. Ko muna faɗa muku, muna faɗa muku, shirya kawai. Wallahi mu za mu yi nasara, wallahi ba za ku yi nasara ba. Manzon Allah muke karewa, wanda duk duniya ba wanda ya kai shi falala. Idan kiyama ce kiyama, al'umma su je wajen Annabi Adam su ce, Annabi Adam, kai ne ubanmu, kai ne ka kawo mu duniya, ka taimaka mana, bala'i ye bala'i. Za a zo na shekara 50,000 fa ina a filin kiyama, rana tana nan, kwakwalen mutane na tafasa. Za a je wajen waye? Me yasa ku je wajen Amerika ta kawo muku ɗauki ba? Me yasa ku je wajen su Biden da Bush su kawo muku ɗauki ba? Wajen Annabi Adam za a je. Annabi Adam ya ce ba zan iya ba. A tafi a wajen Annabi Nuhu, a tafi wajen Annabi Ibrahim, a je wajen Annabi Musa, a je wajen Annabi waye? Isa. Duk su kasa, sai waye? Sai Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan kake tunanin mu kare shi mun yi asara? Ƙarya kake wallahi, kai kai asara. Wallahi mu ba ma tunanin mun asara da mun tsaya kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai kai asara. Saboda in ka ce ba za a aje shari'a ba, ba za a kare shari'a ba, sai mu tambaye ka me kake karewa? Dole ka ce demokradiya, dole ka ce me ka'ida, hukuncin waye? America kake karewa. Wallahi kai kai asara. Kai baka ji tsoron mu ba, mu za mu ji tsoron ka? Wallahi tallahi baka shirya ba, har yanzu baka shirya ba. Wasa ma kake ɗaukan abu, duk wasa kuke ɗaukan abu. Na rantse da Allah muna nan akai. Ka duba har Annabi Isa fa da Allah ya kira shi ruhullah, amma wallahi bai kai manzon Allah darajawa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sai in je in sujjada, Allah ya ce dago kanka ya Muhammad, tambaya za a baka. Ina in ya yake, ina Tijjani, ina America, ina su Biden, ina demokradiyyar naku? Tambaya a baka. Sai manzo Allah ya ce al'ummata sallallahu alaihi wasallam. Wannan kake tunanin muka masa aiki za mu yi asara? Kaga baka san me kake yi. Ga su can arna suna nan suna kai bisharan waye? Bisharan Yesu ko? Ko ina mu ba za mu tsaya ba da bisharan manzon Allah ba? Ha ba, idan arne bai ji tsoron arnanci ba, mu za mu ji tsoron tsayawa musulunci? Wallahi mutane ba ku shirya ba kwata kwata. Wallahi tallahi ba ku shirya. Ku je ku sake tunani, ku sake lissafi. Ba an na dan sa cewa wai Yesu shi zai ceto. Ai ga asalin ceton nan malam, nan ne ceton yake, ceton da babu wani mutum da yake samu sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kuma da za a gane fa arne arne ne, arne arne ne. Ka ce Yesu shine waye? Shine Allah, kuma ka ce shi zai ceto, zai cece ka daga wajen wa? Ka ce Yesu shine Allah, to kuma ka ce zai cece ka daga wuta. Wutan na waye? Na Yesu ne. To me yasa zai cece ka? Ba sai ce ka shiga ba kawai? To na za ka gane ba wanda zai arnanci sai dabba. Sai Allah ya ɗauke tunaninka, ya ɗauke basiranka kafin ka iya shiga arnanci wallahi. Amma in ba haka ba, in Yesu shi yake da wuta, in Yesu shi yake da aljanna, to me kuma na tsaya cece ka?
Amma dole in ka samu arni da yake jaki ne, dabba ne, sai ya ce maka eh, Yesu zai cece ni. Daga wajen waye? Zai ce maka daga wajen Allah. Sai ka ce waye Allah? Sai ya ce Yesu. A'a, to dabbacin kenan malam. Sai dabba kadai zai yi. Kuma dabba ne zai tsaya yana demokradiya. Ana ga maka ga hukuncin Allah, ga hukuncin manzon Allah, kana shirman banza da wufi, kana cewa ga hukuncin America. Me za a yi da ita? Sai dabba mara hankali wanda bai san waye gobe kiyama ba, wanda bai san waye Allah ba. Ka gama shirman banza, shirman gobe, duk me ya su baka? Shekara nawa ne? Shekara nawa ake ritaya? Ka gama duk iskanci haka, ina su Obasanjo suke? Me Obasanjo ba su yi ba? Shi Bush ina yake yau? Kai ma haka su bata maka lokaci, nawa za su baka? Kaga shekara 60 ko 45 suka ka tsuba da kai ina a ce to kai ritaya ka dawo cikin anguwa ka isa mutane. Mutane ba san lahira ba, mutane ba sa tsoron Allah, ba san darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Mun ce za mu kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu kare addininsa, mu kare sunnansa. Amma kowa ya ce zai kare na izala, wanda ya ce zai kare na ɗarika, wanda ya ce na waye, na ƙalaƙatu, wanda ya ce na Ƙadiriya. Mutane ina hankalinku yake ne? Duk fa wanda kake saboda shi fa, gobe da za a tashi baka nan fa, ba zai je kabari da kai zauna fa. Wallahi ba wanda zai bi ka cikin kabari. Kuma kabari tambaya uku za a yi maka zuwa huɗu. Waye Ubangijinka? Ka kuskura ka ce musu Yesu, za ga ya za a yi da kai. Waye annabinka? Baka cewa Yesu, wa za ka ce? Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Me aikinka? Zai ce karatun Qur'ani da aiki da shi. Ko ka shirya ko baka shirya, abin da za ka gani kenan. Allah yake rantsuwa yake cewa fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum. Allah ce wallahi ba za ku yi imani ba har sai idan kun samu saɓani tsakaninku ku biyu, ku tafi wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ku hukunci. Yanzu babu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ga Qur'ani ga sunna, su kaɗai za su maka hukunci. Duk wanda ya je wajen wani abu ya mishi hukunci ba wannan ba, wallahi arne ne ko wane ne. Wallahi ba za mu daina faɗa ba, arne ne ko wane ne. In za ku je ku karatu, ku karatu. In za ku tsaya kuna kare ɗagutai, kuna kare ƙungiyoyi da shirman banza da wofi, me daɗi a duniya? Me abin daɗi a duniya? Najeriya ma me daɗi a cikinta? Ana gama ga inda aka samu rayuwa duniya da lahira, ka zo kana shirman banza, shirman wofi, da yake baka da hankali, ka zama dabba. Allah ya ce fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan. Ba fa wannan ba kaɗai, bayan ka zo an ce maka ga abin da Allah ya ce, ga abin da manzo Allah ya ce, ka sai me an yanke maka hukuncin, dole in ka wuce ba za ka ji zafi ba. Misali yanzu da mutum zai sata ko mutum ya zina, sai a zo a ce manzo Allah ya ce barawo a yanke masa hannu, sai kai da a yanke maka hannun, amma ba an yanke hannun sai ka ji kana jin haushi abin da aka yi maka, hayin sunanka arni ne, kai ba musulmi ba ne. Dole an yanke maka hukunci da Qur'ani da Sunna, ka ji me? Ka ji daɗi, zuciyanka ya kwanta, ka yadda cewa daga Allah ne. Kamun ka zama mumini ba, ina ayoyin nan suke? Kullum mutane suna kama hanya suna zuwa kotun demokradiyya, ko ja musu kunni ba ku yi. Kuma mutane suna fita a musulunci, suna ba kansu wala, suna sa lahiransu. Kawai sai da tsoro, sai kare banzan ƙungiyanku. Kare wasu banzan ƙungiya da ba za ta amfani komai a lahira ba sai bala'i da masifa. Mutane sai ka rasa me suke nima. Ana ga muku ga lahira, ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuna kawo Tijjani Inyas, kuna kawo ƙungiya, da yake mutane dabbobi ne, kusan me kuke yi ba. Allah ya ce mimma qadaita wa yusallimu taslima. Bayan baka ji zafi ba, sai kuma me? Sai kuma ka sallama ga baki ɗaya. Amma mutane kullum mala ana cikin kafirci da shirka, ba shi ya dame ku ba, sai wanda ya zo karantar da addini shi ya dame ku. To wallahi ba ku isa ba, kuma shirya ba, ku je ku sake shiri. Mun ga muku mu ba Najeriya ba, America ma wallahi ba ta isa ba. Ba na surutun banza da wuce. Waye a Najeriya? Wayannan tsinannin shugabannin naku ba su ne ake, ba juya su ake yi ba. Suna da ra'ayin faɗin kansu ne? Inda suna da ra'ayin faɗin kansu za su ba al'umma su cikin talauci da bala'i ne? Shi yasa ba shegen da muke tsoro, kai ya kamata ka ji tsoron Allah, ba mu ya kamata mu ji tsoron ka ba. Saboda haka wannan su ne ayoyi da suka tabbatar da me biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da bin da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Sannan abu na biyu, dole mu sani cewa ita sunna fa da muke faɗa wahayi ce kamar da Qur'ani yake wahayi.
Wannan dole ne ka sa a wannan a zuciyanka. Sunna wahayi ce, Qur'ani ita ma ce mece ce? Wahayi ne. Allah ya ce wa anzalallahu alaykal kitaba wal hikma. Dan Allah idan dan Qur'ani ba jaki ba ne bai gane karatu. Allah ya ce wa anzalallahu alayka, Allah ya saukar maka ya kai manzon Allah alkitabu maf'ulun guda ɗaya, wa maza wal hikmata ma'tufun ala alkitab. Allah ya saukar da manzon Allah abu nawa kenan? Abu guda biyu. Qur'ani shine mai alkitab, alhikma din fa ka faɗa mana mai alhikma din da aka saukar da shi daga sama. In ka ce hikima sai mu ce hikima ba saukar da ita ake ba, baiwa ce wannan. Amma ga su ta surutu suna kiban jahilai. Shi yasa da yawa Qur'an Allah sai ce huwa allazi ba'asa fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma. Sai da haka kamar inda Qur'ani saukakke ne, haka sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam saukakke ne. Shi yasa wanda ya ƙaryata Qur'ani, ya ƙaryata Qur'ani ya zama kafiri. Haka wanda ya ƙaryata sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zama kafiri arni. Kuna batar da mutane, kuna cutan jahilai awamun nas, kuna halaka su, kuma kara muku magana ko? To uban mutum yayi kaɗan. Wallahi uban mutum yayi kaɗan. Ba kuma shirya ba, ku je ku ƙara shiri. Sai haka wannan shine, shi musulmi yana bautawa Allah da me? Da littafi da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai da littafi Allah ya saukar da shi, sai ya sauko da annabi ya mana bayanin da za mu bauta. Dama wannan shine asalin aikin annabawa. Asalin aikin annabawa. Annabawa Allah ya turo su ne don su yi mutane bayani inda za a bautawa Allah. Domin Allah ya halicce mu a duniyan nan, ba mu san ya Allah yake ba, ba mu san sunayen shi ba, ba mu san siffofinsa ba, ba mu san me yake so ba, ba mu san me baya so ba. Sai ya turo manzo ya zo me ya zo ya gaya mana, ya ce ga abin da Allah yake so ku yi, sai mu bi. Idan ka bi shi ka tsira. Na rinta da Allah, idan ka aje manzon Allah ka riƙe wani ka bata kuma ka yi asara. Yanzu nan katin yake da wahalan ganewa. In an taɓa ka an ce Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, amma gashi an ce ka zo ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hukuncin manzon Allah ka ce ka bi, ka ce ana America kake so. Tsabagen munafunci da kafirci. Na'am. Mun tsaya wajen da malai ke cewa Fauzan da ya zo shirye ke cewa wa bi hadha yu'lamu manzilatu sunnati min alqur'ani wa makanatuha fil islam. Wannan ayoyi da muka karanta za ga lalle matsayin sunna a me a musulunci, dangantakan sunna da alqur'ani. Qur'ani zai zo da abu a sake ko ya zo abu me ya kayyaje. Allah ya ce kai sallah. To kaga ba isan mai ban san ya za a yi sallah ba ko? To sai ya sauko ya ɗauko manzon Allah tun daga sama na ina, tun daga ƙasa ya kai sama na bakwai, ya koya masa sallan, sannan ya zo aka fara sallah. To kuma ka ce a'a ai komai na Qur'ani, to sai ka mana bayanin sallah. Wa haula'i alladhina yu'riduna 'anis sunnah qad akhbara anhum nabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa sun musussuka da waye suna wannan dan gungun. Allah subhanahu wataala ya riga ba mu labarin sa a Qur'ani. Kuma banda mutanen Najeriya ba su da hankali, dabbobi ne. Ya za a yi dan gunguje yana izala kuma ya ce muku abin da ya ce shi a izala menene? An zo rabon kuɗi ba a raba da shi ba, kuma wai ya kawo wata aƙida kuma ka bi shi. Wannan rashin hankali ya yawa. Me ya kuwa dan gungun a izala da ya ce a'a na gane izala aƙidan ne babu kyau, wallahi ba abin da ya kore shi ba kenan. Abin da ya kore shi harkar me lissafin kuɗi ne. Ya ce sun sha wahala an tara kuɗi, da aka zo rabawa ba sai ba a raba da shi ba sai ya fita. Amma kuma da ke 'yan Najeriya ba su tunani, kuma ka je kana bin ɗan gungun. Me ya kore shi a izala? Kuɗi ne fa, da kanshi ya faɗa fa. Ba fa aƙidan izala ya kore shi ba fa. Amma yanzu ya fita izala ya samu wasu dabbobi suna bin shi, yana ne ya ta kafirta yan izala, yana cewa izala kafirci saboda suna riko da sunna, saboda sun ce abu sunna shine kafirci a wajen shi. Amma fa jiya shine akan mumbarin izalan fa. Yau me ya sauke shi a mumbarin izala? Kuɗi fa, kuɗi. To dan Allah wanda ya bar addinin sa dan kuɗi, wannan sai ka bi shi. Amma mutane ina Allah yake ce, Malik yake cewa mu irin wa'annan su masu suka Allah ya ba mu, manzon Allah ya ba mu labarinsa a cikin Qur'ani. Wa hazzara minhum, ko manzon Allah ya tsoratar da mutane ga wayannan mutane, sune su masu suka. Qala, manzon Allah yake cewa ala yushiku rajulun shaba'anu muttaki'un ala arikatihi yuhaddisu bi hadithin min hadisi fa yaqulu bainana wa bainakum kitabullahi azza wa jalla. Manzo Allah ya ce ku saurara, wani zamani zai riske ku, za a samu wani katon mutum ya ci ya ƙoshi. Kaga masu suka a kutun bi ko alamun shi kenan. Kaga shi ma dan gungu a ci kotun bi. Manzo Allah ya ce za su ci su ƙoshi, sai ga sun me sun shingide haka. Manzo Allah ya ce ana cewa ga hadisi na ce kaza, sai ya ce a'a mu ba ma son hadisi, mu tsakanin mu da ku littafin Allah. Kaji arne. To wa ya ka maka littafin? Wa ya ka maka alkur'ani? Haka ake tabbatar da mutane ba. Kuma kullun ka ga mutane sai karuwa suke yi, kullun karuwa suke yi. Wani zai ce ai karuwan ana nasa ne, ƙarya ne. Duk inda Allah ya kawo mutane a Qur'ani ya nuna mutanen banza ne, ƴan wuta ne. Hatta Allah ya nuna cewa Qur'ani wanda suka fi yawa masu ne mushrikai. Kaka rudu da yawa, kaka inda propaganda da ake yi. Ka tsaya ka yi addinin ka ko da ko kaɗai ne a garinku. In ka je kabari ba a tambayan ka wani fa, kai kaɗai ake tambaya. Man rabbuka ake cewa, ba a ce man rabbukum fa. Ba a haɗawa da maƙocinka ba, ba a haɗawa da matanka, ba a haɗawa da yaranka ba, ba a haɗawa da mamanka ko babanka ba, kai kaɗai ne fa. Ka tsaya kai addininka. Kowa a duniya da matsayinsa. Ka tsaya kai addininka. In ka kuskura ka biye ma yawan jama'a, ka biye wa inda ake samun kuɗi, ka biye wa inda ake yayi, na rantse da Allah za ka yi asara, za ka yi nadama a ran da nadama ba zai maka aiki ba. Wai tsoron wa kake ji ne? Tsoron wa kuke ji? Ba Allah ya fi cancanta mu tsorace shi ba? Shi ke da wuta ke da aljanna. Wanda kake jin tsoro a duniya me yake da shi? Me yake da shi? Ba ka imani inna mutanen Annabi Musa da safe fa bokaye ne ko? Amma kafin rana ya faɗi ba suka samu imani da mu yanzu ba mu da wannan imanin. Qala amantu lahu qabala an azana lakum. Fir'aun ya tara jama'a a zo a yi me? A zo a yi muƙabala. Ya kira bokaye suna zuwa suka ga ayan sai suka ce qalu amanna bi rabbi alamin rabbi Musa wa Harun. Suka ce mun imani da ubangijin halittu Annabi Musa da waye da Haruna. Fir'auna ya ce kai to waye ba ku izini? Kaji tsinanne. Wai addinin ma da aka sai da izini. Sai ce to zan muku azaba mai raɗaɗi. Ya ce zan same ku in sakale ku soke ku a cikin bishiya. Suka ce me? Faqdi ma anta qad. Kaji mu irin imanin mu. Ƙarya kake wallahi. Muna gana akan demokradiya kace za ka kashe mu. In ka tashi kashe mu ka naba naman mu guda biyu ka raba shi gida uku, ɗaya ka sa a teku, ɗaya ka sa a iska, ɗaya ka binne a ƙasa in ka isa. Faqdi ma anta qadi. Duk wanda yake da zai wani abu je yi. Inna ma taqdi hadhihi hayatud dunya. Ba kanta Qur'ani ba ne. Imani a taken ya shiga ka zai fara aiki. Munafiki ne zai ce a ka san fa imanin nan kaɗan kaɗan ne ko? A dan bi shi ɗan kaɗan kaɗan sulo sulo. Ƙarya kake munafiki. Imani shiga yake yi. Suka ce ma Fir'auna yi abin da za ka yi. Har yau kuma ba ta samun sarkin da ya kai Fir'auna ƙarfi ba ko? An tana wannan mutattun karnuka wayannan yan demokradiyya me suke da shi? Ruwa ba sa iya sha sai an ba su umarni. Aka zo kama wa za ka ma barazana ta? Suka ce ka yi hukuncin da za ka yi. Inna ma taqdi hadhihi alhayati dunya inna amanna bi rabbina. Suka ce mun riga mun imani da Ubangijinmu. Ka ji irin imanin mun riga mun imani. Wallahi talla ba shegen da muke tsoro, ba abin da kake da shi. Kai din banza, bacci fa sai ka nemi ikon Allah kake iya bacci. Inda muke bacci haka kake bacci fa. Inda muke shiga bayi haka kake shiga bayi fa. Inda muke jin yunwa haka kake jin yunwa. Inda kake jin kishi haka muke jin kishi. To ban me zaka iya mana? Ba abin da zaka iya yi fa. Wallahi ba abin da zaka iya yi. Saboda haka manzo Allah yake cewa za a same su a ƙarshen zamani. Ashe a wannan zamanin ne. Sai su masu suka fito.
Suna ƙaryata me? Hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce fama wajadna fihi, manzon Allah yake cewa fama wajadna fihi min alhalali istahlalnahu. Sai ga suna cewa su fa abin da suka gani a Qur'ani na halal shine halal a wajen su. Kaji fa. Wama wajadna fihi min haramin haramnahu. Suka ce kuma haramun shine abin da muka gani a me? A Qur'ani. Ala, manzo Allah yake cewa ku saurara, wa inna ma harrama rasulullahi mithlu ma harrama Allah. Manzo Allah yake cewa abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya haramta kaban Allah ne ya haramta. Shi yasa aka ce maka manzon Allah ya ce kaza, kaman Allah ne ya faɗa. Saboda manzon Allah bai faɗa, dan aike ne, duk abin da ya faɗa Allah ne ya aiko shi. Shi yasa wanda bai ganin girman manzon Allah bai ganin girman Allah. Mu ko muna ganin girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma duk duniya ba wanda ya kai mu san shi. Kuma za mu kare addinin da ya zo da shi da jininmu da dukiyarmu da lokacinmu da rayuwarmu. Kai da ko demokradiyya ba kai karewa da jininka, ka kana surutun banza da wuri. Wa kaza qawluhu sallallahu alaihi wasallam utitu alqur'ana wa mithluhu ma'ahu, yani as-sunnah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa an bani Qur'ani da wani abu mai makamacin Qur'ani, shine sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda Allah zai ce kaza a Qur'ani, haka manzon Allah zai ce kaza a sunna, kuma duk me duk su ɗauka umarni ko hani. Wa qala ta'ala, Allah ya kare cewa Qur'ani wa anzalallahu alaykal kitaba wal hikma. Allah subhanahu wata'ala ya saukar maka da littafi da kuma me, da kuma alhikima. Littafi a nan shine Qur'ani, alhikima shine sunna. Baka zaka ce mana alhikima ka fasa mana hikima da Hausa ba. A'a, nan saukarwa aka ce an yi, ba a ce an bayar ba. Allah yake cewa wa qala, Allah ya ƙara cewa wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma. Sai gashi manzon Allah yana karantar da mu Qur'anin da Allah ya saukar mishi, ko manzon Allah yana karantar da mu hikima da Allah ya saukar masa. To kaga ashe manzon Allah da ya zo ya koyar masa bai abu nawa? Abu guda biyu, littafi Qur'ani da me? Da sunna. Inji waye? Inji Allah subhanahu wataala a cikin Qur'ani, cikin suratul Nisa'i ayan 113. Allah yake ce, malaka cewa fal kitabu huwa al-Qur'an. Al-kitab a wancan ayan shine al-Qur'ani, wal hikmatu hiya sunna. Hikima kuma ita ce me? Ita ce sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malam Fauzan yake cewa fa sunnatu la budda minha. Yake cewa babu makawa mutane dole sai sun buƙaci me? Sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa hiya al-aslu Thani min usuli adillati al-mujma'i alaiha. Ita kuma sunna ita ce me inda ake ciro hukuncin addinin musulunci a ciki, wanda duk malamai musulmai hadda ma wanda me ba musulmai ba amma suna danganta kansu musulmai sun yarda da wannan. Yanzu hadda ƴan shi'a da kake ganin su, duk arnancin ƴan shi'a da kafircin su, sai yarda cewa akwai Qur'ani akwai sunna. Mu'tazila sai yarda akwai Qur'ani akwai sunna. Khawarij sai yarda akwai Qur'ani akwai sunna. Murji'a sai yarda akwai Qur'ani akwai sunna. Dan ɗarika ya yarda akwai Qur'ani akwai sunna. Dan Qadiriyya ya yarda akwai Qur'ani akwai sunna. Sai kai zindiki, sai kai kafiri, ka zo ka ce babu sunna? Aba, gaskiya wannan rashin hankali yawa. Allah ya ce, mala ya ce wala ibrata bi khilafi haula'i alladhina yuriduna anha. Mala ya ce ba ma a kallon wayannan. Najeriya ce abin ya bace, jahilcewa mutane ba karanta addini, amma in ba haka ba su masu suka ba ma abin a kula su ba ne. Da a ce Najeriya ana karatun addini, da a ce Najeriya mutane addini ya dame su, san wasu suka ba sai an kula su ba, mutane za su kure su da itace da muciya, kawai da su san mahaukata ne. To amma ina Najeriya ba a karatu, ba a damu da addini ba. To shi za kake ganin muke ɓata lokacin mu akan su masu suka. Amma ka je ƙasar da aka damu da addini ba wanda zai kula su, saboda sun zo da wani abu ne wanda hankalin mutum ma ba zai ɗauka ba. A zo a ce maka za a yi addini kawai da Kur'ani, wallahi hankali ba zai ɗauka ba. Malai ce li'annahum imma khawarijun aw juhal. To su masu suka ba ko ga kiransu al-khawarij. Al-khawarij suna ce da ake samu duk wanda ya fita da'ira na Ahlus sunna.
Ba kamar da aka ɗauka ba, wai in ka zo kana zagin demokradiyya wai ka zama khawarij. Kuma inda aka tambaye wannan magana, ita demokradiyyar addini, zai ce maka ba addini ba ne. To dolo, ban gane lissafin ka ba. Ka ce in an soke demokradiyya ko an mata an fita a demokradiyya, ka ce an yi kuruci. Ko mun tambaye ka me hukuncin demokradiyya, kuma ka ce shirka. A'a. To da Allah, yanzu wanda ya bar shirka sunan shi khawarij kenan? Ai wanda ya bar shirka sunan shi musulmi. Eh, ba khawarij. Demokradiyya shirka ce. Ko mu ce ba za a yi ba, an fita, to wai mu ne khawarij? Ba ka jira tashin hankali ba. Bayan Allah ne ce karmi, kuma Allah ne ce mu fita, kuma Allah ne ce mu kaurace mata, kuma ka kira mu khawarij. Saboda haka khawarij suna da ake sa mutane duk suka fita a da'ira mai Ahlus sunna wal jama'a. Kaga su masu suka ba masu din da aka ajiye su. Da duk duniya ba ta cewa ba taɓa yin wanda ya ce babu Qur'ani ba fa, babu hadisi ba, sai wayannan da suka zo da kuma kakanninsu na baya. Allah ya ce auju, mala ya ce auju halu, ko kuma duk wanda kaji ya faɗi wannan magana cewa wai za a zo a yi addini babu Qur'ani, kai babu sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, na rantse da Allah wannan jahili ne. Shi yasa ga wanda suke shiga alqur'aniyun, wallahi tallahi ba san addini ba. Yawancin su wannan mai kiran su masu Allah, karatun Allah nan, yawancin su gardawa ne fa. Mutum ne ya haddace Qur'ani, ya haddace Qur'ani, amma ya ita ya koyi me, ya koyi ilimomin da su haifance Qur'ani sosai. Yanzu ba tajwidi da aka a ƙasar nan ba, sai da wannan gardawan suka faɗa da shi. Dan ka haddace Qur'ani, dan uwa, ba shi yake nuna kana da ilimi ba fa. Haddan Qur'ani daban, ilimin addini daban. In ka haddace Qur'ani, sannan ka koma ka bibiya hukunce hukuncen shi da ma'anansa, sannan kai aiki da shi fa, wannan shi ake kira ahlul Qur'an fa. Su ake kira makusanta Allah fa. Amma wanda zai haddace baki kawai a kansa, bai san ma'anansa ba, bai san hukunce hukuncensa ba, baya aiki da su, wallahi wannan ba ahlul Qur'an ba ne. Ba su ake magana a lahira Allah za su tsaya kusa da Allah ba, ba su ba ne fa. Ba su ba ne ahlul Qur'an fa. Ahlul Qur'an shine wanda ya hadda, sannan me ya iya kira'a inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya, sannan ya san ma'anonin ayoyin Qur'ani, sannan ya yi aiki da su iya daidai gwargwadonsa, ya yi aiki. To wannan shi ake kira waye? Ahlul Qur'an. Ahlul Qur'an. Amma yanzu ƴan izala sun fito suna ta cuwa-cuwa ko? Yara an ce in ka kai izubi ma yanzu suna walima ko? Ba nan anguwa ka ce an walima ba. Wanda aka yi walima ko izubi ba zai karanta ba. Amma ƴan izala sun ansa kajinsu sun cinye. Ko ba nan ba ne abin da kai cin. Shi wannan yaron da bai kai izu 30 bai walima, tun da ya walima nan kuma ya daina neman karatun addini kenan. Eh, ya gama kenan, ka ji fa? Kamar wata primary school. Ai primary school ne ka gama secondary school ba a can za ka koma ko ilimin addini hakka mutu karatu kake. To wayannan gardawa da ake kiransu gardawa wanda suke karatun allo su tsaya kawai ba sa neman ilimomin alkur'anin sai za su san fahimta, za su fahimce su aiki da shi. Wayannan fa ba su ake kira ahlul qur'an ba fa. Ka kiyaye. Hadisi ne ya zo ingantacce daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ahlul qur'an su ne wanda suka san ma'anoni suka yi aiki da shi. Su ake kira ahlul qur'an. Amma da ke za ka yi samun gardi fa ya haddace Qur'anin, amma ya ka tambaye shi mai hukuncin aure, matanka te kaza te kaza, ba zai iya baka amsa ba. Kuma ga Qur'anin a kansa. Ba muna cin musu mutunci ba ne. A muna gaya musu ne kun yi babban aiki, amma me ga babban aikin da ke gaba. Shine ka san ma'anonin Alkur'ani. Wannan wajibi ne, dole ne. Sannan kai aiki da Alkur'ani, wannan wajibi ne, dole ne. Sannan dole ka karanta sunna, saboda shi ya suka bayyana maka me? Bayyana maka Alkur'ani. Shi yasa wayannan su masu suka ai duk irin gardawan ne. Kuma ba wanda suke ɗauka sai gardawa irin su. Saboda haka to duk wanda gaji ya ce wai a zuwa addini babu sunna, wai sai Qur'ani ne kaɗai, wannan jahili ne. Au muta'alimuna, ko kuma mai ƙaryan malinta wanda bai ma san ina malinta ta sa gaba ba. Aw lahum aghradun sayyi'atun yuriduna itfa'a ad-din shay'an fa shay'an fala yu'taddu bi khilafihim. Malace kuma suna da wani koyayyen manufa. Jiya mun fara gaya muku daga cikin manufan 'yan Qur'aniyun shine America ta ce, Yahudawa sun ce, Wai Qur'ani bai zo da ta'addanci ba, wai wayannan hadisai su suka zo da me? Ta'addanci. Sai da aka zai za a daina amfani da hadisai. Sannan Yahudawa sun ce matan duniya, wai Qur'ani ya ba su me? Ya ba su yanci. Allah ya ce wala hunna mislu ma alaihinna, ko cikin suratul Baqara. Wasu suka ce ai gashi Allah ya ce duk wani hukunci ya kan namiji, duk abin da zaki ma namiji, shi ma Allah ya ce namijin ya miki. To wai ba Qur'ani yana su yanci ba, me yana su yanci? Hadisan manzon Allah. To shine fa aka ba su masu suka aiki, wai su zo, wai Bukhari da Muslim su ya tsaya musu a gaba. To malai ce wa'annan suna da me manufansu koyayya. Me manufan? Shine a rusa addinin musulunci, amma kaɗan kaɗan za su fara. Sai malai ya ce wannan ba ma a kallon mai saɓaninsu. Har yau su masu suka ba zama wasu firak a duniya ba da za a ce za a zauna da su a kalli abin nan su. Mun gaya muku Najeriya ba a karatu ne, shine ya zama dole muka shiga uzuri. Za mu me? Za mu dinga magana kansu. Amma in ba haka su wa'annan ƴan Qur'aniyun nan, ƴan ƙalaƙato, ƴan tatsine, ba ma abin dubawa ba ne. Don common sense ɗinka ba ya yarda cewa me ba inda za a addini babu me, babu sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, babu, ba zai yi ba. Wala yanzuru ila qawlihim. Mala ya ce ba ma a kallon mai maganganun da suka yi. Innan Qur'aniyun in dai ba a Najeriya bai magana ku kallon shi ba a yi. To matsalar Najeriya ba a karatu. Bal yu'khadhu bis sunnati sahiha. Abinda musulmai suka sani shine ana amfani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya inganta, sawa'an fil furu'i aw fil usuli. Wannan hadisi ya zo akan usul ne, akan fiqh ne, ko ya zo akan me aqida ne. Wannan dole amfani da shi. Shi yasa ƴan tatsine suke kore me azaban kabari. Suna kore azaban kabari. Suna ko mu'tazilanci kenan. Suna cewa babu wani azaba a kabari. Me yasa? Wai sai da Qur'ani bai zo da shi ba. To kaga wannan duk za su rusa me? Duk za su rusa addini ba. Duk za su rusa addini. Allah ya ce, mala ya ce wala yu'taddu bi qawlihim. Ba a dogaro da maganan su ba. Na ga muku Najeriya ne dai Allah ya jarabce mu da bala'i da masifa. Ga demokradiya, ga shirkoki, ga bidiyoyi. Kuma a ce ba za a tashi a yi magana ba ko? Da mutane ba su yi ma. Mala ce bi qawlihim akhbaru ahad la yu'khadhu biha fil aqaid, inma yu'khadhu biha fil furu' li'annahu adillatun zanniyatun. To mala ya kawo wata matsala ce wanda malamai mutakallimina, malamai masu ilmin kalam, da malamai ɗan usul, da malamai ɗan mantiki suke cewa wai hadisi ya kasu kashi biyu, akwai mutawatir akwai ahad. Suka ce ahad ana amfani da shi wajen me? Wajen fiqihu ne, ba zai shiga aqida ba. Mutawatir fa shi kuma za a amfani da shi akan aqida. To wannan Nasiruddin Albani ya ba su amsa mai ƙarfi a cikin wata muhadara da yake yi, usulud da'watu salafiyya. Kaje ka nemi wannan muhadara kaji. Nasiruddin Albani ya ba su amsa sosai, yake ce musu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisi ya ce idan mutum yayi sallah a raka'an ƙarshe, zaman tayyan ƙarshe, kafin kai sallama, sai manzon Allah ya ce ka nemi tsari daga abu nawa? Daga abu huɗu. Hadisin nan ba mutawatir ba ne, ahad ne. To kuma suna amfani da shi. Kuma a cikin abu hudun akwai mai ilimin aqida, shine me? Ka nemi Allah ya tsare ka daga zafin wutan jahannama da azaban kabari, sannan me? Da fitina na rayuwa da na mutuwa, sannan me? Da masihu Dajjal. Masihu Dajjal ba aqida bace? Aqida ce, kuma gashi kowa yana amfani da shi. Sai da haka wannan magana sun kawo shi ne dan me? Dan su lalata addinin musulunci. Naqulu, Fauzan yake ce musu zaniyatun indakum, hai wannan a wajen ku ba kullum ba ne dole wai sai kai magana, kai munazara, kai munakasha, ko kai muƙabala da mutum wai dole sai ya yarda da kai. A in ma ka zo kana kula shi, kana mishi munazara, kana taimaka masa ne. In ka ce kai a wajenka demokradiya ne yafi shari'a, sai mu ce tafi Allah ke hanya. Dan ba abin da ya damu da arni, mu dai shari'a yafi demokradiya. Shikenan, ba dole sai ya kai yadda da maganar shi ba. Kowa kansa yake yi, kowa kansa yake yi. Haka ba dole sai ka zama da mutum kai da suka ce zanniya, sai malai ce indakum, a wajenku. A A wajen ku ne zanniya, amma inda ahlul imani, malai ce amma a wajen masu imani musulmai, fa hiya laysat zanniya, ba zanniya ba ne, bal hiya tufidul yaqini, tana tabbatar da mai da ilimi ne, ma damat sahhat an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. In dai wannan hadisi ya inganta ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko hadisin garibi ne, wa qul gharibu ma rawa rawi faqat, ko da mutum ɗaya ne ruwaito wannan hadisi, in dai ya inganta ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, na rantse da Allah da shi da ayan Qur'ani a wajen mu ɗaya ne. Mu wannan shine imanin mu, kuma shine aqidan mu. Saka ba mu da wannan kashe-kashe da suke. Fa hiya tufidul ilmi, tana ba da ilimi ne, wa laysat zanniya, ba me ba kokonto ba ne, domin kokonto yana cikin nawaqidul islam. Kokonto ba yanzu a maka maganar tashin kiyama, ko a lissafu maka alkhairi da ni'ima da ke aljanna, musamman Allah ya ce a aljanna akwai hurin in, wasu mata kyawawa lafiyayyu, ba sa tsufa, ba sa al'ada, ba sa komai, kyawawa, ba ma wanda ya taba ganin su sai mijinsu, kyawawa. Sai ka ce kai anya kuwa ka fita musulunci. Me yasa? Saboda kai shakka a Qur'ani. Shi kuma Qur'ani ba a masa shakka. Kai shakka a hadisi, a hadisi ba a shakka. Duk abin da kaji manzon Allah ya faɗa, duk abin da kaji Qur'ani ya faɗa, in dai ya inganta ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan dole ka ɗauke shi da yaƙini. Yaƙinin kamar inda ka san in ka sha ruwa da izinin Allah zaka dina jin kishi ko? Haka ya kamata ka yarda da me da duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Shi yasa a cikin suratul Kahfi, wa dakhala jannatahu wa huwa zalimun li nafsihi qala ma adhunnu an tabida hadhihi abada wa ma azunnu sa'ata qa'ima. Kun ji me kafirta shi fa? Cewa yayi Allah ya bashi dukiya, sai yake cewa a'a, shi ba bai tunanin ma za a yi kiyama. Da Allah wayannan ƴan demokradiyyar sun yarda akwai gobe kiyama ne? Duk ɗan demokradiyyar da ya yarda gobe zai tsaya gaban Allah ba zai ma yi demokradiyyan ba. Bantana har ya shiga ya sace kuɗin jama'a. Ba zai yi ba. Shi wancan mai kuɗin da Allah ya ba mu labari, dukiya Allah ya mishi a gona malam. Yana zuwa sai ce kai, wa ma azunnu sa'ata qa'ima. Kai, kiyama nan ma fa yanzu ina shakka fa, ina zato anya daga Allah ya ce ya zama kafiri. Kai yanzu duba zuciyanka. Ana ga maka ga abin manzon Allah kake ji. Akwai wutan jahannama za ta babbaka mutane, sai ka ce kai, anya kuwa. Wayannan malaman ba su da aikin yi ne ba. Ku zo ku ta faɗan wani impossible things, unimaginable. Za ga unimaginable a lahira. Za ka gani. Ko ga maka kabari ga abin da zai faru. Kullum kana me anya da gaske ne. Mala'ika ya zo za ka gani in ma ƙarya ake. Sai da haka wannan shi yasa mu a wajen mu hadisi yaqin yake ne. Qur'ani yaqini ne, hadisi yaqini ne a wajen mu. Mu a wajen mu Qur'ani hadisi ba zanniya bace. Wa yu'khadhu biha fil aqaid wal mu'amalati wa fi ghayriha. Malai ya ce za a ɗauka hadisi amfani da shi abin da ya shafi aqida, za a ɗauka hadisi amfani da shi abin da ya shafi mai mu'amala da duk wani abu. Saboda babu wani abu da ya buya ba ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai da ya mana bayanin wannan abun fa. Sallallahu alaihi wasallam. Amma duk wanda zai bayani fa bai kai manzon Allah ba. Bai kai manzon Allah ba. Yanzu jama'a sai ku bar manzon Allah ku koma riƙe Tijjani Inyasi, ko koma riƙe ƙungiya, ko koma riƙe demokradiya America. Dan Allah yanzu haka kuke gani ya fi muku? Ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda shine Allah zai ba ceto da kowane ceto girma. Amma kuma sai a samu kana wulaƙanta addinin da ya zo shi, a samu kana faɗa da addinin da ya zo shi. Anya kana da hankali kuwa? Anya ka yadda da lahira, ka yadda akwai Allah kuwa? Ka zai kai wa kanka wannan tunani ba. Ka zai kai wa kanka tunani ba. Sai haka a nan za mu dakata in Allah yadda. Abin da faɗa dai Allah ba mu ladansa, abin da kuskure Allah ya fi mana. Akwai mai tambaya? سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.